Na ɗauki izifin Kur'ani da kika bar mini a ɗaki, ban ajiye shi ba, sanda na kai ƙarshen sa gaba ɗaya. Na karanta fassara, sai na tsinci kaina a cikin wani babban al'amari da ban taɓa tsintan kaina ba. Wani lokaci idan ina karantawa, sai in riƙa jin sanyi, daɗi hakan nan a cikin jikina. Wani lokacin kuma idan na karanta wani wajen, sai in ji kamar ba a duniya nake ba. Na ci karo da saƙonni masu mahimmanci iri-iri, har daga ƙarshe tunanina ya fara canzawa. Idan ina karatu, sai dai kawai na taɓa idanuna na ga hawaye na ta zuba. A irin haka ne wata rana kawunki Bulus ya shigo ya same ni.
Kwankwan. Anti Debo. Mene ya faru ruwa yana zuba idonki?
Ba kome. Ba kome.
Ko dai an yi mutuwa ne?
A'a.
Ha ko kina cire ruwa idonki? Na san me ne ya sa ki kika yi haka. Wato kina tuna wannan shegiyan yarinyar ne ko? Deborah, ki kwantar da hankalinki, yarinyar nan ba za ta dawo ba fa. Ba za ta dawo ba. Menene?
Gashi, karɓi. Ka taɓa karanta wannan?
Mene wannan dai?
Juzu a amma.
Wane irin littafi kenan? Ni ban gane mene ba.
Wasu surori ne na Kur'ani. Ruth ce ta tafi ta bar mini shi ne na ɗauka ina karantawa.
To shine kina yin kuka?
Eh to, ina karantawa ina jin daɗi ne hakan nan. Kai ma in ka karanta dole ka ji daɗi, akwai abubuwa da yawa masu amfani a ciki.
Anti Debo, yanzu ke a cikin ranki akwai wani littafi wanda ya fi Littafi Mai Tsarki namu amfani?
Ni ban ce maka ya fi namu ba, amma akwai abubuwa da yawa a ciki da suke faranta min rai, kuma wasu tambayoyi da yawa na samu ansoshinsu a ciki. Kuma banda haka, kaga a cikin wannan ɗin aka ce wai Allah shi bai haifa ba, kuma ba a haife shi ba, bai haifi kowa ba. Ka gani, ba baban kowa ba, ba kuma ɗan kowa ba ne.
Hai!
A nan Allah yana yafe zunuban kowa ba tare da wai sai an zub da jinin wani ba, balle wani wai ko ɗan da ya haifa. Sa'an nan na samu ansoshin abubuwa da yawa da suka ɗaure mini kai. Saboda kana ji ko, Allah ɗaya ne.
Anti Debo, yanzu duk wani abun da kika faɗa min, ke kin yarda?
A to, ni karantawa nike, ina faɗa maka abin da ke cikin takardar da Ruth ta bar mini ne. Kaga a nan kuma har yanzu ya nuna Allah baya bukatan taimakon kowa, ba wai sai wani ya sauko kasa ba. Kuma Ruhu Mai Tsarki ikonsa ya bayi ko'ina, kuma babu wani abu mai kama da shi a siffa.
Anti Debo, kin rufe min baki da Allah. Yanzu kina so ki faɗa min cewa Ruth tana kan gaskiya kenan?
No, ni ma ina so nuna maka ne kamar ni ma na fara ji kamar zan karɓi musulunci ne.
Deborah, ke ma za ki karɓi musulunci ko dai kin karɓi musulunci?
Zan karɓa. Saboda na samu ansoshin tambayoyi da na daɗe nake wa kaina.
Kin bi kin samu a cikin nan?
Eh, kuma na tabbata takardar nan gaskiya ne.
Shikenan, shikenan Deborah. Gashi. Kin bi kin karɓa dai ko? Kin karɓi musulunci ko? Kin karɓa, kin bi kin karɓa.
Na karɓa, na yadda, na gamsu da.
To.
Bulus yana jin haka ya juya ya fita daga cikin gidan. Tun da ya fita, na san lallai wani mataki yake so ya ɗauka a kaina. Don haka na fara shirye-shiryen barin Bilmo. Bulus na fita na fara tattara kayana. Saboda na san halin Bulus, zai iya aikata komai a kaina. A take na ɗebi abin da duk zan iya ɗauka, na tattara, na gudu zuwa Kusfa. Tun daga Bilmo nake ta neman lambar wayar, amma kullum na buga sai na ji a kashe. Bayan na yi niyyar musulunta, nan ma na kira na ji inda kike saboda miki albishir. Sannan na zo, amma ban same ki a waya ba. A haka na yi ta nema har na gaji. Daga ƙarshe na zaɓi na je Kusfa. Na karɓi shahada a wani masallaci, sa'an nan aka mika ni a hannun Malam Salihu.
Ɗan zubo kaɗan a ɗauraye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malama Rabi'atu.
Na'am malam, sannu da dawowa.
Yawa.
Yawa.
Ai Malama Rabi'atu, babban alheri ne ya sauka a Kusfa.
To, masha Allah.
Kuma muka azurta da babban rabo.
Eh.
A gidan mu za ta zo.
Ikon Allah, sannu da zuwa baiwa Allah. Sannu.
Yanzu nan ta zo daga garin Bilmo.
Na'am.
Musamman ta zo don ta karɓi addinin musulunci.
Allahu akbar.
Malam Tofik shine laƙanta mata kalmar shahada. Yanzu sunanta Zainab.
Allahu akbar. Allahu akbar. Barkanki da dawowa Malama Zainab.
Yawa, sannu.
Allah ya dawwamar da ke a addinin musulunci.
Amin.
Barkanki da dawowa addinin aminci, addinin salama, kuma addinin tsira. Barkanki da dawowa addinin Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa da dukkanin annabawa da manzanni. Barkanki da dawowa.
Amin, na gode.
Malama Rabi'a ta da saka miki da alheri.
Bismillah. Taho mu je ciki. Taho. Yawa, kawo jaka. Kawo mana dai na bakunta. Yawa, to mu je.
Zuba ruwa.
A gidan Malama Rabi na koyi duk karatu. Kuma ba ta wasa, kin san ita Malama Rabi babban malama ce, tana koyarwa duk matan anguwa. Ba ki sa'a ba ne Fatima, domin ni ban taɓa ganin irin mutane masu karrama baƙi da sabbin musulunta kamar musulmai. Ko jiya ma sai da wani ya aiko 200,000 wanda wai ya fitar da shi zakka, ya aika wa masu tafiya a kan hanya da kuma wanda suka canza addini suka sabbin musulmai. Kin gani ko?
Yanzu mama, kina so ki ce mutanen Kusfa su ma irin mutanen Badar ne?
A'a, su ma mutanen Sufawa suna da kirki. Kawai dai kin yi rashin sa'a ne kika faɗa hannun mugu.
Fatima, ban ga kina murna da ganina muna addini ɗaya ba.
Mama, ni tun da na karɓi addinin nan na zo Sufawa ban ji daɗi ko kaɗan ba. Har na fara da na sanin bari na addinin.
Kar ki da na sani, kina kan hanya mai kyau. Kuma kin san wani lokaci komai kan zo da jarabawa. Kin san ko yana daga cikin shika-shikan imani a musulunci mutum ya yarda da dukkan kaddara da ta zo masa, mai kyau da marasa kyau. Wannan wata hanya ce da ake gane ƙarfin imanin bawa.
Mama, amma yaushe na shiga musulunci? Yaushe na shiga addinin da zan dinga ganin jarabawa irin haka?
Ai jarabawa tana kan kowa, kuma ba shi da lokacin zuwa. Amma dai a yanzu komai ai zai wuce ko?
Ina Fatima take? Sai da kuka dawo asibitin nan? Amma Alhaji Garga bai kyauta ba. Sai ka ce yaro na goye, wannan wani irin shashanci ne haka? Sannu ku ko? Wannan ɗin ma malamar asibiti ce?
A'a, mamanta ne ta zo wurinta.
Mamarta?
Eh, ni mamanta ce.
Inna lillahi. Yanzu sai da ta gayyato ku. Wahalar da Garga isa ta a ciki. Sai da aka yadda aka yi aka kawo ku. Ka inna lillahi, subhanallahi. Amma ya na ga shigarta ba irin ta Fatima ba.
Eh, na musulunta ne sanadiyan 'yata Fatima. Amma kuma sai na zo na ganta a cikin wannan halin.
Allahu Akbar. Masha Allah. Allah mai iko. Wallahi Fatima kuskure aka samu. Ban taɓa tsammanin Alhaji Garga zai mata haka.
Yanzu dai ya kamata mu bar wannan magana. A san yadda za a yi a raba ta da wannan mutumin. Kuma tun farko kuskure kuka yi tunda ba ta so kuka aura mata wannan mutumin.
Kwarai, kuskure aka yi. Amma insha Allah ina komawa zan sa Alhaji Garga ya sake ta.
A ranar mai gari ya tilasta wa Alhaji Garga sai da ya rubuta min takardar saki, sannan ya ba wa 'yarsa Bahijja ta kawo mini har asibiti.
Kin ga wannan dalilin shi yasa a musulunci Allah ya halatta saki. Idan aka samu matsala daga gurin miji, baya iya sauke hakki na aure ga matarsa, kuma matar tana buƙatar rabuwa, kin ga idan aka raba su ai an yi wa matar adalci.
A lokacin da Alhaji Garga ya aiko 'yarsa Bahijja da takardar saki, aka tabbatar min da ya sake ni. Na ji daɗi sosai a cikin raina. Ji na yi kamar an sauke min wani dutse daga ƙirjina.
Mummy, gashi. Ai ni karatu na bai yi nisa ba, kamar da Larabci aka rubuta, Arabic.
Ni Alhaji Saminu Garga, na saki Fatima saki ɗaya. You are divorced.
Don Allah Fatima, ki haƙuri ki yafe mana.
Bahijja, ba ku yi mana komai ba, amma mahaifinku ba zan taɓa yafe masa ba.
Ki haƙuri ki yafe masa. Fatima, ki haƙuri.
Mummy, ba ki san abin da ya min ba ne. Wallahi ba zan iya yafe masa ba har abada. Na bar shi da Allah. A ranar daga asibitin Sufawa Mama ta hana ni komawa gidan Alhaji Garga. Ta ce da ni akwai komai a can Kusfa. Kawai mu wuce tasha. Zuwa yamma muka iso nan Kusfa. Muka sauka a nan gidan. Mun tarar ana ta jirar isowarmu. An yi girke-girke, maƙwabta an taru saboda mama ta yi waya ta faɗa musu muna tafe.
Ki saki jikinki ko? Ki daina wani ɗare-ɗare a cikin gidan nan. Ke 'yar gida ce. Ki saki jikinki. Ba ki da maraba da 'ya'yan da na haifa a cikina. Wallahi na yi alƙawarin dukkanin da daɗin da 'ya'yan gidan nan za su ji sai kin ji shi. Idan kin ga baki ji wannan daɗin ba, to su ma ba su ji shi ba.
Shi ma zan ƙwace ta daga wurin mamanta ta zama 'yata? Ko? Tun daga shi dama ba ni da 'ya mace sai maza.
Ai dukkan mu naki ne. Ɗaliba ma ya ce.
Gaskiya ne ya ce. To shikenan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je kasuwa, sai a so wa Fatima a suturar da ta riƙa sawa tare kuma da duk abubuwan da suka dace.
Ai akwai kaya da yawa waɗanda kuka bani, sannan wayanda mutane ma suka kawo ban sa su ba har yanzu.
A'a, Zainab, wannan naki ne. Ita ma Fatima insha Allah za a je a siyo mata nata.
Sun yawa ne.
Kuma sannan dole ne wancan alhajin na Safuwa in kai shi ƙara. Mu nema wa Fatima haƙƙinta, domin wancan auren nata da yi ba bisa san ranta ya aure ta ba, kuma hakan ya saba wa shari'ar addinin musulunci.
Baba, ni ba na so a kai ƙara ga kotu. Ni kawai ba na son in sake ganin sa balle ma in ji muryarsa. In dai mun rabu, ina fatan in sake haɗuwa da shi har abada.
Allah ya sa.
Amin. Malam, a ƙyale shi kawai.
Daga wannan lokacin ne aka rufe babin Alhaji Garga. Idan ba ya zama dole ba, ko sunan shi ba na son tuna. Na dawo nan gidan Malam Salihi da zama. For good one year, nobody tell me say make I marry. Iyakacin in je makaranta, in dawo. Sannan Malam Salihu ya sake tsaya min na yi karatu a nan Kusfa Poly. Ba a jima ba, sai kaddara ta sake waiwaya ta.
Wacce irin kaddara? Mai kyau ko mara kyau?
Ai tun da na musulunta, kaddara mai kyau ba ta waiwaya ta, sai dai ta leƙo ta koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai me kuma ya faru to?
Haɗuwana da Sa'ad.
Shi kuma Sa'ad waye shi kuma?
Eh, ya fara ne daga kiranta aka yi zuwa falo. Na tarar da ummana da Malam Salihu da kuma Malama Rabia. A lokacin farin ciki na ya dawo, nakan yi na kwana ba tare da raina ya ɓaci ba.
Ya ce sunansa Sa'ad, kuma shi injiniya ne. Yanzu haka yana aikin gine-gine a can Poli inda kike yin karatu. Kuma tun jiya ya ganki, ya ji yana son ki. To kuma sai ya bi yadda addini ya ce, ita binkicen gidanku sai da aka nuna masa. Yanzu haka yana nan ƙofar gida yana jiran a masa izini ya ganki.
Oh, wai a musulunci sai an ɗauki izini wurin uba kama a yi magana da yarinya?
Haka ne Zainab, a tsari na addinin musulunci, duk mutumin da ya ga wata mace yana so, to ba zai tare ta akan hanya ya yi magana da ita ba, sai ya fara zuwa ya tuntuɓi iyayenta.
Ko kuma wasu wakilai da suke ɗaukar nauyinta.
To, Fatima, yaya? Za mu ba shi dama ya zo ya yi magana ko kuwa sai mun yi shawara da ke tukun?
Mama, ni fa auren ne fa kwata-kwata ba na so. Da so samu ne a bari sai na gama ND.
A'a Fatima, shekarunki 26, me za ki zauna kina jira baki aure ba?
To ai mama, na ga akwai masu shekara 30, 40 a Bilmo ba su yi aure ba.
A'a, nan ba Bilmo ba ne. Kuma yanzu mun zama musulmai. A musulunci da mace ta kai aure sai a mata aure. Ko ba haka ba, malam?
Haka ne.
Kwarai da gaske, domin gudun fitina ba.
Zainab, kar ku takura mata har sai in ta amince. Fatima, abinda nake so ke ki je ki yi shawara nan da gobe zuwa jibi. In har kin ga kina son sa, to ki gaya mu, domin ina da lambar wayarsa sai in kirawo shi. To amma abin da nake gani, yana da kyau a ce ki je ki gan shi ko da sau ɗaya ne, ku yi magana da shi. Ganinsa da zaki da maganar da za ku yi da shi, shi zai baki dama ki yanke hukunci mai kyau a tunanin da za ki yi ko shawara.
Da a lokacin ban yarda na ga Sa'ad ba, da watakila duk abin da ya faru ba zai faru ba. Amma kaddara ta riga fata.
Na gode Fatima, kuma na ji daɗi sosai da kika amince da ni. Allah ya saka miki da alkhairi.
Zan so kafin ka ce komai, ka san komai a kaina.
Fatima, ban fara zuwa wajen ki ba sai da na tabbatar na san komai dangane da ki.
Kenan ka san da cewa ni sabuwar tuba ce?
Ni abin da na sani ke musulma ce, saboda a musulunci babu wai yau kin musulunta ko gobe kin musulunta sai a kira ki da sabon tuba. Musulmi shi musulmi ne.
Dangina gabaki ɗaya ba musulmai ba ne face mahaifiyata.
Idan duk garinku ba musulmai ba ne, ke kaɗai ce musulma, wannan ba zai taɓa taɓa imaninki ba.
Ka san da cewa na taɓa aure?
Ito, gaskiya ban sani ba.
Na ba wa Sa'ad labarin aurena a Sufawa. Ya tausaya mini ƙwarai da gaske har sai da na ga ƙwalla a idonsa. Sa'ad mutum ne mai barkwanci kuma mai natsuwa sosai. Bai fi sau biyu muka zauna da shi ba, na amince masa kuma na ji na kamu da sansa sosai.
Kina son shi ai ko?
Eto, ina jin daɗin zama da Sa'ad. Yana da natsuwa, yana da barkwanci, yana da wasa da kuma abin dariya.
To yanzu kin shirya yin auren?
Na shirya idan kun shirya.
Ba a jima ba, aka yi mana baiko da ni da Sa'ad har muna fita siyayya da shi lokaci-lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. To na ce maka ban iya ba ne, ai ina so ya min laushi ne a baki.
To tunda kin iya sai ki rufe Alkur'ani ai sai ki da kama jiku.
Ai hadda nake zan yi, bari in ya zauna sai in rufe.
Ina ganin a hannuna za ki sauka insha Allah.
Ah, ni da na riga na wuce ka kuma.
Kin wuce ni da izin ki ɗaya ko biyu.
To tun da kai ka wuce ne da na biyu sai ka karanto na uku in ji.
To yanzu idan na karanta Fatima ai baki san me nake faɗa ba tunda baki je wajen ba.
Ina son in yi hadda kafin in mutu wallahi.
Fatima ke yarinya ce. Insha Allah za ki haddace Alkur'ani, ki dai ci gaba da karatu.
Ina kuma za ka je?
Gidanki mana.
Gidana kuma? Dama yana da gida ne?
Kina da gida mana, Fatima. Ina so mu je ki ga gidan da za ki zauna. Duk lokacin da kike zaune kina cikin hutawa, idan kika tuna da cikin gidan da yanayin tsarin da na tsara miki gidan da za ki zauna, kawai sai ki ji kin shiga nishaɗi.
Ka gama ginin ne?
Na gama, ke kaɗai gidan yake jira.
Sa'ad ya kai ni wani sabon gida. Muka duba wurare da yawa na gidan har cikin bedroom.
Yaya kika ga gidan? Ina fata komai ya miki, kujeru da tibunan da suke falo da komai da komai, komai ya miki.
Komai yayi, komai yayi kyau, masha Allah.
A'a, ki faɗa fa, kin san ki amarya ce, idan akwai abin da bai miki ba sai a gyara.
A ce 'yar talaka ma ta sami irin wannan. Tun fa da na baro falo na shigo nan, babu abin da bai mun ba. Na gode.
Haka ne, Fatima.
Na'am.
Ke kaɗai nake so, sai kayan jikinki na ranar. Amma a matsayina na yayanki kuma mijinki, na ɗauki nauyin komai da komai.
Ina godiya yayana kuma mijina.
Kin ga mun ɗan zazzaga cikin gidan nan mun gaji. Abin da ya kamata yanzu ki zauna mu ɗan huta zuwa ɗan lokaci ƙanƙani, sai kuma mu tafi. Zauna mana.
Da farko ban fahimci abin da yake nufi ba. Har sai da ya fito kai tsaye ya faɗa mini. Ya ce min ba komai ba ne tunda an riga an mana baiko. Komai na iya faruwa.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Da abin da ya yaudare ni kenan. Ya ce ai baiko kamar aure ne.
A gurin shi dai, amma ba a musulunci. Saboda haramun ne mutum ya taɓa jikin mace wai dan saboda an yi masa baiko da ita, ko kuma dan ya ba da sadaki. Ko da taɓa hannun mace baya zama halal a musulunci ba tare da an zo an ɗaura musu aure da waliyinta da kuma wakilin miji, sannan da shaidu, kafin nan ya halatta a musulunci.
Ya daɗe yana lallaɓa ta, yana kafa mini hujjoji da na ƙarya. Har na yadda, saboda ko a Bilmu idan har an yi ma mace da namiji baiko, komai na iya faruwa har da yardan iyaye nasu.
Ai ko da a addinin Kiristanci hakan haramun ne, har sai an ɗaura aure tukuna mace take halalta ga mutum.
Haka ne, ko a Bible haka ya ce. Amma ka san ba kowa ne yake amfani da abin da ya karanta ba.
Wa alaikum salam.
A'a, Sabir, me wannan?
Kai. Wai, to da alama dai zan yi tafiyan dare.
A, to mu tsayar da labarin iya haka, na san yanzu ka riga ka karɓi uzurina.
A'a, ai har yanzu a labarin da kike min kina musulunci ne, ban ji menene ya fitar da ke daga musuluncin ba.
Sauran labarin fa ba su da daɗin ji.
Na ji labari marasa daɗi da yawa ai a baya. Yanzu ma zan jure in ji sauran labarin, so nake in ji ko zan iya yi miki uzuri.
To yamma yayi, ko za ka je masallaci?
Kada ki damu, ai ƙasar nake yi. Zan bari idan isha ta shigo sai in haɗa.
To abinci fa?
Kar ki damu, ba na jin yunwa. Na fi jin yunwan labarin fiye da abincin.
Abin da ya faru tsakanina da Sa'id ba sau ɗaya ya faru ba.
Ya ci gaba da yaudara na da ƙarairaki da yawa. Mun koma tamkar mata da miji. Ya ci gaba da ɗaga aure na da ni da shi. Tun malam bai fahimta ba, har malam ya fuskanci fitar da nake yi tare da shi har yawa. Wata rana bayan ni da shi mun dawo, malam ya zo ya same ni har ɗakin mama.
Da ina da ina kuke zuwa ke da Sa'ad? Kusan duk sati sai kun fita. Yawan fitan nan fa ba alheri take da shi ba. Ina kuke zuwa?
Eh, na ɗauka tun da fiancé ɗinta ne za su iya fita su dawo don wai fiancé.
Zainab, yawan fitan nan fa ba alheri yake da ita. Akwai haɗari da yawa a cikin fitar mace da namiji su kaɗaita bayan ba ɗaura musu aure a kai ba. Abinda shari'ar addinin Musulunci ta tanada, la yahillu li imra'atin an tusafira yawman illa ma'a zi muharramin laha. Abinda shari'ar addinin Musulunci ta ce, bai halatta ba ga kowace mace ta yi tafiya tare da wani mutum ta wuni ɗaya sai in tare da muharraminta, ma'ana sai tare da ubanta, sai tare da uwarta, sai tare da wanta, sai tare da ƙaninta. Sai dai idan akwai wani mujibi na shari'a wanda isa larura ta gilma wacce za ta zama dalili a shari'ance mutum ya kaɗaita da mace bayan ba muharraminta ba ne. Irin wa'innan dalilan kuwa suna magana akan abin da ya shafi rasa rai. Saboda haka, Fatima, ina kuke zuwa?
Ai ina gaya wa mama inda muke zuwa. Siyayya kawai muke zuwa yi, sai kuma mu je gidan danginsa.
To daga yau ta yi kai ta ƙare. Ko za ku je wajen danginsa ku kai ziyara, ku bari sai ranar da aka ɗaura muku aure ke da shi kika zama halalinsa. Sai ya ɗauke ki ku je ku kai ziyara, kin gama, ta fi zama ƙa'ida a wannan lokaci. Sannan maganar siyayya ita ma na doɗe ta, ba za a sake zuwa siyayya da ke ba. Idan wani abu yake so zai baki, to ya so a kawo maki cikin nan gidan. In kuma yana buƙatar sai kin ga abin kina so sannan za a kawo, ya je ya ɗauki hoto a cikin wayarsa ya turo miki ki gani sannan ya so ya kawo miki. Amma ba za ki sake fita ke da shi ku je ku siyayya ba. Da abin da na gaya miki.
Kin ga sai ki bashi haƙuri. Lallai addinin Musulunci yana da tsare mutum.
Baba Malam Salihu bai san already mun riga mun aikata ɓarna ba. Bai san tuni ni da Sa'ad mun aikata abin da yake gudun faruwarsa ba. Da Sa'ad ya sake zuwa da buƙatar sake fita a wani dare, sai na faɗa masa saƙon Baba Salihu.
Fatima, yanzu ina tunanin ya kamata a ce mun je mun dawo. Kuma yanzu yanzun nan za mu dawo. Abin ba zai wuce awa 1 ko awa 2 ba, ko shi kenan mun dawo, na zo na ajiye ki.
Ina za mu je?
A hotel mana, inda muka je ranar. Ai na riga na ya komai.
Gaskiya ka yi haƙuri Sa'ad. Ba zan iya zuwa ba. Saboda Malam Salihu ya ce kar in sake fita daga ni sai kai.
Malam Salihu? Wai in tambaye ki, anya kuwa? To, Malam Salihin nan ubanki ne shi da dole dole yake tsara miki abin da zaki?
Eh, ubana ne. Saboda shi ne mariƙina, sannan kuma ya fi so na fiye da duk 'ya'yan da ya haifa.
Wai Fatima, aure fa za mu yi.
Kuma wallahi tallahi duk duniyar nan ba wanda ya isa ya hana ni aurenki. Bai kamata a ce wani wai shi Malam Sadi yana tsara mana rayuwar da za mu yi a mu gidan auren mu ba.
To mu yi auren mana, Sa'ad. Yanzu idan kai auren nan, wane ne zai tsara maka yadda za ka yi rayuwa da ni? Eh? Idan kai niyya ka ɗauke da ka ɗaura a kaka ka je da ni duk inda za ka je, babu mai ce maka ƙala.
Fatima, na fuskanci lallai kina so ki mayar da ni sakarai wanda bai san abin da yake ba. Fatima, idan aka tsawaita bincike fa a can yankinku, irin ma'amalar da kika yi da maza tana da yawa fa, amma a rufa ma juna asiri in amfana a ci gaba da lamari har a yi auren nan, ko sai ki dinga kamun maganar wani wai Malam Salihu.
Yanzu kai kana da shaidan cewa na taɓa mu'amalantar wasu mazan?
Kina tunanin duk rayuwar da kika yi a bar mu ba wani abu da ya taɓa haɗa ki da wani?
Ni wannan ba normal ba ne, saboda ni ba 'yar iska ba ce. Na gaji da irin maganganun da kake gaya min. Idan baka da abin faɗi, zan tafi.
Fatima, abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Saboda kowane namiji da yanayin shi, ni ba na iya riƙe kaina. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? In ba zai yiwu ba, ni in kama gabana.
Gaskiya kai haƙuri. Ina kallon Malam Salihi a matsayin ubana ne, ba zan iya masa rashin biyayya ba.
Anya kuwa, amma Malam Salihin nan baya ƙure miki kallo kuwa, Fatima? Dole in yi bincike. Wannan Malam Salihin yana ƙoƙarin hana ruwa gudu.
Daga lokacin Sa'ad bai sake waiwayata ba. Na buga waya bai ɗauka ba. Malam Salihi har ya yi kiran wakilansa akan ya zo a yi maganar sa rana. Amma lambar wakilan ba sa shiga. Ya fahimci blocking ɗinsa a kai. Na yi message ta WhatsApp da Facebook, amma duk babu reply. Wani lokaci ina kan wayata sai na ga an ɗaura Sa'ad da wata akan story na handle ɗinsa. Sa'ad ya ɗaura hotonsa da yarinyar da zai aura. Mutane suna taya shi murna, ana ta masa fatan alkhairi.
Fatima, Fatima, tsaya, me ya faru? Kwantar da hankalinki. Waye? Wane ne? Wane ne?
Baƙin cikin yaudarar da Sa'ad ya yi mini sai da ya kwantar da ni tsohon watanni. Ba na fita ko'ina. Jini na ya hau, wani irin zazzaɓi da ciwon kai suka rikita ni. Hankali kowa ya tashi a gidan.
Please, my baby. Don't leave me, please, my baby. Fatima, please don't leave me, my baby. Please, my baby.
Fatima, saurare ni, ki kalle ni nan, kina ji? Jarrabawa ce. Allah yana gani kuma zai saka miki. Ki haƙuri, kin ji ko?
Mama, Allah yana gani. To me yasa bai ganar da ni cewa Sa'ad yaudara ta yi zo yi ba, ba aure na zai yi ba?
Jarrabawar da ta same ki, Fatima, ba komai ba ce a kan wacce ta samu wa'yansu. Ubangiji zai iya jarabtar bawansa, don haka ki sani Allah ya jarabci wasu fiye da abin da ya jarabce ki da shi.
Gaskiya.
Don haka Fatima, ki sani jarrabawar Allah to fa tana kan kowa.
Malama Rabi'atu, abin da nake gani wayannan maganganu gaba ɗaya kuwa su. Na tabbata duk wanda ya cuci wani to ya saurari sakamako daga Ubangiji yana tafi.
Insha Allah.
Kuma wallahi Wannan yaron ba zan bar shi ba, duk inda yake sai na nemo shi.
Baba, ka rabu da shi. Dama ba so na yake yi ba, ba aure na zai yi ba.
Yahaya, yarinyar nan ko asibiti za mu kai ta ne?
A'a Malam Sali, ba sai an kai ta asibiti ba. Kawai abin da yake faruwa da ita shine ɗan zazzaɓi ne kaɗan da yake damunta, sai kuma bifinta da ya high, wanda insha Allah magungunan da rubuta yanzu idan ta sha zai sauka insha Allahu. Sa'annan sai abu na biyu, based on the test da na conducting na urine analysis, na gano cewa tana ɗauke da juna biyu. Ban san ko kun sani ba.
Juna biyu?
Ok, ba ku sani ba kenan. It's okay.
Komai na iya faruwa.
Yahaya, ka tabbata gwajin nan da kai daidai ne?
Yes malam, komai daidai ne, komai is normal.
Dokta, ina cikin jinya sosai, amma na ga yadda fuskar Malam Salihu ta dame, ransa ya yi matuƙar ɓaci. Fuskarsa a hargitse, Mama Rabi'a ma ta zama kamar babu laka a jikinta. A ranar na san samun ciki a wajen musulmi babu aure wani babban tashin hankali ne, kuma abin kunya ne sosai.
Kuma a ina hakan laifi ne, amma a gurin musulmai sun fi ƙyamatan hakan fiye da kowa. Kuma abin takaicin shi ne yanayin yadda ake nuna ma 'ya'yan ƙyama. Idan ka samu wasu jahilan ma za ka ji suna zagin yaran, suna gulmansu, suna zunɗe a kansu. Kai ka ce yaran su suka aikata laifin ba iyayensu ba.
Amma a gurin Turawa wannan ba komai ba ne.
Turawa? To ai su Turawa dama ba su ɗauki wannan a bakin komai ba. Saboda rashin hankali irin na Bature, za ki ga saurayi ya ajiye budurwa a gidan iyayensa, suna rayuwa tare da iyayen. A hakan ba aure ba komai har su hayayyafa. Kuma a cikin danginsu babu wanda zai ce hakan ba daidai ba ne. Su sun ɗauke shi normal saboda rashin hankali. Amma duk duniya babu ƙasar musulmi ko gidan musulunci da za su yarda da irin wannan abun.
Samun cikin nan ya jefa Malam Salihu da matarsa cikin ruɗani. Suke ta cece kuce, musu da musayar yawu akan a zubar da cikin. Malam ya ce ba za a zubar da cikin ba, mahaifiyata ta goya masa baya. Da kuma Malama Rabi'a ta ce bai kamata a bar wannan cikin ba. A duk maganar da suke yi kowannensu yana da ƙwaƙƙwaran hujja.
Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan Ubangiji ya tattara halittarsa ranar gobe alkiyama, yake tambaya akan ‘ya'yan da aka zubar da su suna ciki ko wanda aka binne, wace ansa kike zaton za mu amsa wa Allah a kanta? Wannan cikin ba za a zubar da shi ba. To yanzu idan aka je garin zubar da wannan ciki, ita ta mutu fa? Sannan shi kuma yaron da yake cikin, menene laifinsa da za a kashe shi a zubar da shi?
Malam, cikin nan fa wata 3 ne. Sai ya kai wata 4 sannan ake busa masa rai. To kaga kenan tunda bai kai wata 4 ba, dan an zubar da shi ba zai zama kisan kai ba.
Da Allah yi mana shiru kin ji ko? Rabi'atu, ya kike magana ne sai ka ce wata ƙungurmar jahila? Idan ba a busa masa rai ba, bai kai jallin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan. Idan bai kai jallin da aka busa masa rai ba, ba da jiki a jikinsa ba, yana da ƙafa, yana da ciki, yana da kai. Saboda haka wannan yaron haifarsa za ta yi, kuma Allah yana tare da ita.
Malam, don Allah a bashi a raye. Ni dai ina so in ga ɗan Fatima.
Ko da ba hanyar aure aka same shi ba, a ban mishi.
Zainab, baki san halin mutanenmu ba ne. Yanzu in har aka haifi wannan ɗan, zai zama abun gori ga Fatima. Domin babu ruwan jahili da kuskuren da aka aikata. Waye ya aikata, waye, babu ruwansu. Za su yi ta kallon yaron ne su yi ta munana masa, suna kallon shi wani wulaƙantacce ko da kuwa ya kasance shahararren malami.
Rabi'atu, wallahi, summa tallahi, ba dan ban taɓa ɗaga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba. Wallahi yau da na mare ki. Wannan cikin haifarsa za a yi.
Dukansu soyayyar da suka mini ne ya sa kowa ya ruɗe ake ta cece kuce. Kowa na ganin dalilin da ya kawo shine mafita a wajena. Ni kuma sai tunanina ya tafi. Na fara ganin muddin ina gidan nan wata rana malam zai iya marin Mama Rabi'a a kaina. Kuma watakila su samu saɓani a kan cikin. Hakan ya sa zuciyata ta fara yaudarata. A lokacin ba su fito ba sun ganni. A take na tattara kayana na bar gidan. A zuciyata ina cewa in dai a kaina za ku samu saɓani, da ni da cikin duk za mu bar muku gida. Saboda na san zamana a gidan ba zai taɓa zama alkhairi ba. Idan malam ba zai yarda a zubar da cikin ba, Mama Rabi'a za ta kasance cikin damuwa. Sannan shi kansa ɗan za a haife shi a inda zai sha gorin kasancewar ɗan gaba da Fatiha.
Kano ne?
Eh, Kano.
Ok, shigo, shigo, shigo da wuri. Shigo da wuri, kin san akwai doka a nan gurin. Yanzu nan suna ɗan lallaɓewa bakin hanya hanya.
Sai na ji zai mini kyau na je na haife shi a wata duniyar. Da na san ƙaddarar da za ta tarar da ni a Kano da kuma sabon tashin hankalin da zan shiga. Da na yi zamana a Kusfa na ci gaba da rayuwa da ƙaddarar da Allah ya aiko mini.